Wannan shine abin da malamai suka saba yi dangane da ayoyin Alƙur'ani. Duk sanda aka samu wata irin rikita-rikita, to akan koma a dubi dukkan nassoshin duka, inda za a iya ganewa cewa wannan nassin ga inda yake, wannan nassin ga inda yake. To yadda ake ta'amuli da Alƙur'ani, haka ake ta'amuli da dukkan wata magana da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a gwara aya da aya, ba ka ɗauko wata aya ka gwara ta da wannan, wata aya ka gwara ta da wannan, kamar yadda makiya addinin musulunci suke yi don su karyata Alƙur'ani. Waɗanda suke yaƙar addinin musulunci suke ƙoƙarin su ƙaryata abin da Annabi ya zo da shi na Alƙur'ani, suna amfani da irin wannan, sai su ɗauko ayoyi guda biyu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, sai su gwara su. Sai su ce to gashi nan Allah ya ce wala yusalu an dhunubihim almujrimun, masu laifi ba za a tambaye su ba. Can kuma gashi Allah subhanahu wataala ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsaye da su za a yi musu tambaya. Sai to gashi Allah ya ce nan ba za a yi tambaya ba, nan ya ce za a yi tambaya. Sai ce to ka gani, tufka da walwala ko tufka da walwala ko. To haka za su yi. Allah subhanahu wataala ya sifanta ranar alkiyama yini ne ga alfi sanatin mimma ta'uddun fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A wani gurin ya ce shekara 1000, wani gurin ya ce shekara 50,000. Ce to wanne ne gaskiya? A wani gurin an ce yinin alkiyama kamar shekara 50,000 ne a lissafin mu, a wani gurin kuma aka ce 1000. To sai kaga alqur'ani yana warware kansa, wanda ya nuna ba maganar Allah bace. To yadda waɗannan makiya addinin musulunci suke wa alqur'ani, haka nan makiya maganganun manzo Allah suke wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwabo da kwabo babu bambanci. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Saboda haka malamai duka sun yi mu'amala da dukkan wani abin da kake zaton ya ci karo da juna a alƙur'ani ne ko a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da littattafai na mushkilul Qur'an, wani fanni ne daga cikin fannoni na alƙur'ani, mushkilul Qur'an, wato abin da zai rikitar da mai karatu in bai samu karantarwa ba ko bai samu bayani ba a cikin alƙur'ani. Ibn Qutayba yana da littafin mushkilul Qur'an, kamar yadda yake da littafin mukhtalaful hadith. Saboda haka duka fannonin guda biyu sun yi hidima a kansu. Saboda haka zindiƙai a baya can sun yi ta ƙoƙarin yadda za su kawo wa musulmi ruɗani game da alƙur'ani. Suka riƙa bin mutashabih tare da cewa akwai muhkamat. A ƙa'ida duk abin da yake muhkam, in ka samu mutashabihi sai ka mai da shi zuwa ga muhkam. Inda Allah ya bayanin ƙarara sai ka ɗauki wancan da baka gane ba sai ka haɗa shi da wannan sai abin ya fito maka. Amma kada ka doki Qur'ani da Qur'ani, kamar yadda ka ɗauki Qur'ani da hadisi kace zaka riƙa buga su da wani tunanin mutum wanda yake kasir, gajeren tunani, gajiyayyen tunani, ya ce zai ɗauki Alƙur'ani da hadisan Annabi yana buga su. Duk abin da yake daga Allah ne, wahayi ne, to ba zai samu saɓani ba a junansu. Walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tana yiwa a fahimtar ka ka samu rashin ganewa, amma idan aka zo aka yi maka bayani dalla dalla sai ka fahimci cewa to ai ba ma cin karo. Kwakwalwarka ce dai ta ci karo da juna, amma alqur'ani yana nan a yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, babu wani abu na cin karo. Saboda haka irin waɗannan ayoyi waɗanda za a ga kamar suna da ihamin ittirab, kamar yadda Ibn al-Shanqiti, Muhammad al-Amin al-Shanqiti ya rubuta littafin sa Dafu Iham al-Ittirab an Ayil Kitab. Littafi ne ya tattara ayoyin da wasu za su riƙa ganin kamar suna cin karo da juna, shi kuma ya warware dukkan wannan abin da ake ji na karo. To haka nan hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna da bayanin ma'anil athar na Tahawi, bayanin mushkilil athar, hadisai ne wanda suke da iskali wajen fahimta, sai ya fito maka da bayanai na malamai, wannan hadisin kaga inda yake, wannan ga inda yake, wannan ga inda yake. Shikenan idan mutum mai son gaskiya ne sai kaga cewa ya fahimta. Amma wanda yake ƙoƙarin fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, dama haka Allah ya ce. To za su yi ta bibiyar inda za su kawo wa musulmi rudani rudani, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha, in kika ga mai masu irin bin waɗannan mutashabihat, fa ulaika alladhina sammahu Allah fahdharuhum, ce waɗannan su ne wanda Allah ya ambata. Yace fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, masu karkata wanda suka karkace tun daga zuciya, zuciyarsu ta karkace, To za ga suna bibiyar abin da yake da rudani wajen fahimta domin su kawo musulmi rudani a cikin addininsu.